أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki da gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da in bayyana jin daɗi na ƙwarai da amsa goron gayyata da na gabatarwa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya yi. Kuma gaskiya na ji daɗin wannan amsa goron gayyatar tasa, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tattauna wannan matsaloli da yake muna magana a kai, musamman abin da ya shafi sallama ɗaya da ya nuna cewa al'ada ce ko kuma bidi'a ce, da kuma rawani da ya ce al'ada ce ko bidi'a ce, da kuma sakin hannu da rikon hannu da yake cewa sakin hannu bidi'a ce, da kuma duk abubuwan da yake sukan mu a kai a matsayin bidi'a. To na ji daɗi, ni na ba shi goron gayyata kuma na ji daɗin amsawarsa. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana ranar da za mu taru da jama'a da shi mu tattauna wannan al'amari. Na biyu, kamar yadda na ji yana cewa ya amsa kuma sai ya ce a yi a masallacinsa. To ina ganin inda za a yi mukabala da ni da shi duka ba hakkinmu ba ne. Ba za a yi a masallacinsa ba, ba na goyon baya. Domin in dai yawan masallatai ne a Bauchi, in an kasa masallatanmu kashi 10 bai da kashi ɗaya. Amma ni ma ban ce a yi a masallacinmu ba. Abin da ya kamata shine mu samu wani wuri wanda yake isa neutral venue, ba namu ba ne ba nashi ba ne, wanda yake da dukkan tsari da ake da buƙata. Misali a ce ɗakin taro, tun da cikin garin Bauchi ne ba za a rasa ba, a je a kama, kuma duk ka'idan da ya kamata a bi na tabbatar da cewa an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana sai a yi. Sannan abu na uku kuma, ba shi da ikon cewa zai taƙaice mana masu ɗauka. Mu ina ganin har masu talbishin ma za su zo su ɗauka, za kuma a yaɗa shi live program. Mu abin da muke son mu ce masa, yadda yake cewa ba abin da zai same mu, mutanensa suna da tarbiyya. To insha Allahu ta'ala mu mukan yi taro na kusan mutum miliyan 1, amma haka ake taron lafiya a tashi lafiya. Kuma na biyu da yake cewa ai sun yi mukabala da mutane a gidansa ma an yi a falansa an yi wannan irin mukabalar da suka yi, ai ba irin mukabalar da za mu yi ba ne. Mukabala ce wacce za mu yi ta daidai da zamani. Ina ba shi shawara ya duba mukabalar da na yi da limamin 1004 a masallacin sojojin sama da ke Lejiko a ainihin Victoria Island. To irin wannan tsarin mukabala ya kamata mu yi. Kowa za a ba shi lokacinsa ne da zai yi magana. Idan minti 30 ko 40 aka baka ka yi magana akan abin da aka ce kace za ka yi magana a kai da hujjojinka, ni ma idan an bani minti 30 in yi magana, sannan a koma rebuttal na biyu. Wanda ya fara a na farko ba shi ne zai kare ba, shi ne kuma zai fara a na biyu ba. Wanda ya yi na biyu a na farko, to shi ne kuma zai fara a kashi na biyu. Saboda haka batun cewa a yi a masallacinsa, wannan ba ma maganan yi ba ne. Inda maganan masallaci ne, da sai in ce mu ya kamata ya bi mu masallacinmu, domin in masallatai ne mu ya san muna da masallatai masu ɗimbin yawa a cikin garin Bauchi, amma ba na bukatan a yi a masallacinmu ko a nashi. Sannan kuma abu na uku da nake so ya sani, mukabala ce wacce za a yi ta a kan tsari. Saboda idan muka yi tsarin da ya kamata, in za mu yi awa 1.5 kowanne yana magana, aka raba awa 1.5 nan minti 50 misali da minti 40, to ya kamata mu san cewa duk wanda aka ba shi dama yi magana zai yi magana. Don haka muna bukatan shugaban zama na wannan mukabala wanda idan ka fara ya san da ƙarfe nawa ka fara, sannan lokacin da mintunan ka suka kai kuma zai maka magana cewa mintunan ka sun kai ka dakata, sai kuma wanda zai ci gaba ya zo ya ci gaba. Kuma ban yarda da cewa wai za mu yi mukabala ne yana faɗa ina faɗa ba, a'a, mukabala irin wannan na hayaniya ni ba na yin sa. Na yi mukabala da Muhammad bin Usman tun shekaru kusan 20 a baya a Syrian Mosque.
Duk wanda yake so ya dubi yadda muka yi mukabalar. Allah ya ji kan rai Assistant Commissioner of Police na wannan lokaci, Alhaji Sani Ahmad, shine a tsakanina da Bunu Usman. Muka yi mukabala, Bunu Usman ya yi nashi jawabi, ni ma na yi nawa. To haka nake so a gabatar da wannan mukabala, ba wai ka je kana surutu a lokacin maganan ka kai ne duk abin da ka ga dama ka faɗa. Lokacin magana ta lokaci na ne, duk abin da nake da shi in faɗa. To haka nake son a yi wannan mukabala ɗin. Na haka ba kai ba ne za ka tsara mana yadda za a yi. A'a, ina son ne mu duba yadda za mu tsara kwamiti, mutanen ka su zo, mutane na su zo. A Bauchi ina da jama'a, a zo a zauna a duba yadda za a tsara wannan mukabalar, a yi ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Domin wannan maganar magana ce za mu yi wa mutanen duniya baki ɗaya, musamman kuma masu jin harshen Hausa, dangane da wannan matsala ta addini. Kuma na uku shine, kar mutum ya je ya canza topic. Abin da muke magana a kai shine, ka ce sakin hannu bidi'a ne, ka ce ainihin rawani bidi'a ne, ka ce ainihin wato sallama ɗaya bidi'a ne. Sannan ko da kace ka amsa wannan muƙabala cewa kace yan gargajiyan Izala, to da dai sauran abubuwa, to akan wannan matsayar taka ne za mu yi mukabala da kai mu tattauna. Ba dama ka zo ka canza magana ka ce ai baka ce da an kai aka yi bai yi ba. A'a, akan wannan ne. In ka san ba akan wannan kake da magana ba, kar ma ka tinkare ni. Sannan kuma magana ta ta gaba wanda nake so in gaya Malam Idris shine a batun cewa babu mutanenka suna da ladabi, suna da biyayya. To kai ka san mutanenka ai, mu ma mun san namu ai. Maganar ladabi da biyayya da kake magana ai ba wai muna jin tsoro ba ne. In mun ce za mu je mu yi mukabalar a masallacin naka ma, in muka je masallacin naka, inda za ka ce za ka nemi ka tada hankali, sai ka rasa yadda za ka yi da kanka. To amma mu ba maganan tashin hankali ba ne, magana ce ta ilimi, magana ce ta hujja, magana ce ta dalili, magana ce ta nutsuwa, kuma magana ce wacce muke son a gina shi a kan maganan magabata. Kar ka zo ka ɗauko mana abin da ba ka da dalili a kai, ba ka da asali, ba ka da magabata a cikin wannan maganan, ka ce kai ɗin nan ne za ka yanke hukunci a kan wannan maganan. Duk abin da za ka faɗa ka jingina shi wa magabata, magabatan kuma da suka kai a yi dogaro da su a harkar ilimi. Sannan magana ta ta ƙarshe dangane da wannan mukabala, idan ka ga ya yi maka, in ka ga ya yi maka, in bai maka ba kai ma kana iya magana ka duba. In ka ga ya yi maka, ina ba da shawara mu sanya wannan mukabala ranar 25 ga watan nan ta 11, shine Asabar kenan, ba wannan mai zuwa ba, Asabar ta sama. Sai mu je mu samu dama, za a kama wuri a tattauna wannan al'amari. Idan Allah ya sa mun gama a wannan ranar ta Asabar, shikenan, alhamdulillah. In kuma ba mu iya kammala topics ɗin ba, akwai topics ɗin da ya zama mun yi reserving, when you are free sai mu tattauna shi kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranar Lahadi. Idan Allah ya taimake mu mun gama Asabar, shikenan. In ba mu gama ba muka yi Lahadi muka gama, alhamdulillah. In ba mu gama ranar Lahadin ba ma, muna iya sake sa wata rana a ci gaba har sai an kammala waɗannan abubuwa da kake tuhumar mu a kai a matsayin mu na 'yan bidi'a ko 'yan gargajiya. Ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, kuma ina gaya wa al'ummar Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya, wannan mukabala abun farin ciki ne. Ba za mu zo don mu wulaƙanta kowa ko don mu ci mutuncin kowa ba. Za mu zo ne mu bayyanar da hujjar da take tare da mu da gaskiyar da muka san muna tare da ita. Ina fata shi ma da wannan manufar zai zo. Ina roƙon Allah ya ba mu gagarumin nasara, ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, a tashi lafiya. Kuma Allah ka sa al'umma su fahimci wannan al'amari kuma su amfana da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Yau ina ɗauke ne da shawarwari sakamakon Izala ɓangaren Jos sun nemi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya zo su zauna su tattauna akan abubuwan da suke yi wadda yake ganin ba daidai ba. Sai dai Dr. Idris ɗin ya amsa, amma ya kawo sharaɗin cewa a yi a masallacinsa kamar yadda za ku ji.
Abin da nake cewa ba, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Na ga kaman waɗansu 'yan gargajiyan Izalan Jos.
Na'am.
Suna cika baki cewa suna son a yi muƙabala.
Na'am ya Sheikh.
Da na ce ni ina son yi muƙabala da shugabansu ne na ƙasa.
Na'am.
Shi ma dan yi a babin darura.
Na'am ya Sheikh.
To amma tun da yanzu an samu waɗansu suna cika baki.
Na'am.
Akan abubuwan da nake faɗa suna son a yi muƙabala.
Na'am ya Sheikh.
To shine yanzu ina sanar da su cewa na amsa.
Na'am ya Sheikh.
Su zo nan Bauchi masallaci na a yi.
Na'am ya Sheikh.
To mu in abin mu ba da shawara ne, shawaran da ya dace da hankali, kuma ina kira zuwa gare ku da kada ku duba ku ga cewa wai mu 'yan shi'a ne muka ba da wannan shawara ɗin. Ko da ɗan shi'a ne idan ya kawo shawarar da ta dace da hankali dole ka karɓa, in ba haka ba kuma za a samu matsala. So shawarar da muke badawa a nan shine, maimakon a yi a masallacinsa ko a yi a nasu, a zaɓi wani wurin da ba masallacinsu ba, ba masallacinsa ba. Kai ba dole ma sai an yi a masallaci ba, a nemi wani hall, in zai yiwu ma a kama hayan wani hall sai a yi wannan. Me dalilin da ya sa muka ce kar a je masallacin ɗaya daga cikinsu? Sakamakon duk da ya yi ta ƙoƙarin nuna cewa ai a baya ya tattauna da wane da wane da wane da wane, sai dai a cikin maganar tasa akwai dalilin da zai sa nan gaba bai kamata wani ya je masallacin Dr. Idris don su tattauna ba. Dalilin shine da ya zo magana akan cewa sun tattauna da Sheikh Ahmad wadda ya kira da ɗan Tijjaniya, a ƙarshe ya ce wai da ya zo aka dinga masa ihu, kamar yadda za ku ji.
Kai akwai wani ɗan Tijjaniya ma, wani Ahmad.
Na'am.
Wani ɗan Tijjaniya sunansa Ahmad, ya zo nan saman masallaci na, mun yi muƙabala da shi akan carbi.
Na'am.
Har ma aka dinga masa ihu ya rasa me dai, tun lokacin bai sake dawowa ba.
To dokta, tunda wani ya zo masallacinka don ya tattauna da kai an yi masa ihu, to da wani dalili kuma yanzu kake so ka sake gayyatan wasu su zo, kalan wasu su sake yin musu ihu? Hankali yana hukunta ku samu wurin da ba naku ba ba nasa ba, sai a tattauna. Domin a tattaunawan da kake cewa kayi akwai matsalolin da suka yi ta faruwa wadda yanzu zan karanto. Na saurari tattaunawanka da mutane da dama, amma daga ciki tattaunawan sai ya zamo da yake ba a ba da lokaci. Misali ba a samun wannan a ce ya yi minti 10, wannan minti 10. Saboda haka sai ya zamo zai iya yiwuwa wannan ya yi minti 15, wannan ya yi minti 30. Zai iya yiwuwa. Sannan ba a samu wani alƙali wadda yake tsayawa a tsakiya ba. Sannan a samu ɓangarori ku duka biyu ɗin, a ce akwai a ɓangaren ka wadda yake da agogo a hannunsa, da a ɓangaren su a samu wadda yake riƙe da agogo a hannunsa, duk lokacin da time ɗin ɗaya daga ciki ya cika sai a sanar, sai a ba ma ɗayan. Amma sai ya zamo duka a wannan tattaunawar da kake cewa kayi ɗin babu wannan. Baka taɓa wani tattaunawa mai tsafta kamar yadda muka tattauna da a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba lokacin da ya zo har garin Bauchi. Mun tattauna da shi, kafin mu tattauna sai da muka sa waɗannan ƙa'idodi ɗin. Aka haddada adadin mutanen da zan zo da su, iyaka ina tsammanin mutane 10, shi ma aka ce masa ya kawo mutane 10. Aka ɗauki mai kula da lokaci a ɓangare na, aka ɗauki mai kula da lokaci a ɓangaren su. Kuma aka samu mai jawabi na farko, aka samu mutum mu'tadili, wadda duka ina ba ku shawara cewa yana da kyau in kuna so tattaunawan ta ba da natija to hakan ya kasance. Wato ya zamo ba a wurinka ba, ba a wurinsu ba aka tattauna. A samu alƙalin tattaunawa, a samu timekeeper waɗanda za su dinga duba, suna duba time a duka ɓangarorin naku, kuma a haddada lokaci. Kuma idan an zo yi, in son samu ne, duka ɓangarorin nan na tashoshin nan su nuna shi live, ya zamo cewa kawai an haddade ne saboda a samu control ɗin mutane, amma duniya tana kallon tattaunawa. Haka ya kamata, amma in ba haka ba fauda za a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.